Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Jirgin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya isa zuwa ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Libya, domin za ku ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka a ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar, a wani ɓangaren za ka ji cewa mutane da yawa sun fito suna ta magana a dangane da tsadar mai da ake fama da ita a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a halin yanzu wasu da yawa sun fito sun bayyana ra'ayyukansu a kan cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta fama da tsadar mai, domin a halin yanzu an sauko da man fetur ɗin. Kamar yadda wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suke godiya ga shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin nan domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a kwanan nan aka sha rikici tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, sakamakon yadda ƙasar Libya take koro mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasarsu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun shiga ƙasar Libya domin neman kuɗi, domin mutane da yawa sun bayyana cewa suna samun kuɗi idan suka shiga ƙasar Libya, sakamakon suna samun abubuwan yi waɗanda za su rufa wa kansu asiri. Kwatsam kuma ƙasar Libya sai ta fara koro mutane daga cikin ƙasar tata, ba sa son bare su shigo cikin ƙasar ta Libya. Sai kuma a yanzu haka mutane da yawa suke ta kira akan cewa ya kamata shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya shiga lamarin, domin mutane da yawa suna cikin wani hali a ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka jirgin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya sauka a ƙasar Libya. Ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirgin na wanda ta Nijar ya dawo insha Allah yau Juma'a 7 da wata azumi insha Allah, wata 3 na da kwana 7 yau da ta insha Allah. Allah Ubangiji ya kai salamu laha ya musu harata. Ga su Abdulkarimu nan mai sanko jirgin nan na wanda kun Kameru ne shi na dai tayo ko?
A shi na zai taya.
Insha Allah 7 da wata azumi ke ko Juma'a wata 3 na da kwana 7.
Insha Allah yau za mu yi shi lahiya.
Allah Ubangiji kai salamu laha.
Amin.
To muna na sa harin kun Kameru shi Abdulkarimu. Muna na matsala
yau. Abin da ya sa mun ka bai kadda shi ba muna mun ka bai kadda shi.
Suwara na ji waɗansu makarata sun ka ce wai a'a Nijar wai shira jirgin ya sauka an ka bincika an ka buɗe jirgi an ka ga lahalo shi ke sannan an ka miro shi. Menene gaskiyan bayani?
Ƙarya ne.
A kala ya sauka wai ko bai sauka muku son
wajen? Duk wanda ya ce maka wannan bayani ƙarya ne haudu.
Ba gaskiya na ba
Ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka
labarin kwamzan kurege Ce nan sun ka fara.
Kurege na sun ka faɗi.
To amma yau ga mu Allah da kuma mun komo ran juma'a yau za su sake ta.
Kuma gobe muna aure.
To lori.
gobe muna
To babu laihi, da ku dawo da su ko ba za ku dawo da su?
A ba mu dawo da su.
Sun ta ce Jirgi wanda za ku auna shi na wani cikin babba ko koya mai ɗauka mutum
Su ga uwayensu. 300 da wani abu.
Da takwas. To Allah gwada mana su ma sun tela mu lahiya.
Amin, amin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ga mu nan matar mai tigre insha Allah. Ka ina abokin ka Idi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sheikh Kabir. An tashi lafiya, ya kaji da yau, ya can kuma. To masha Allah, barakallah. Lalle wannan magana jiya kam ta yawo a cikin group. Akwai wani group da ake cikin abokina, amma dai muna zaune tare da shi. Nan take wani buga ma ɗan wani shi Arlit. Allah. Dan uwan shi Arlit ya ce mai yanzu yanzu ma sha mai da mota ta yi. Dala 100 ba wannan 'yan kuɗaɗe wanda ake amsa. In ci duk wanda ya haka tan ƙarya yake. Yanzu na sha mai, yanzu yanzu na sha mai. Tsinannun banza, Allah ya tsine musu albarka. Allah ka kaskantar da wannan mutane. Allah shi sai da zai da su. Wannan mutane, wannan mutane, wannan mutane. Ba bare kuma insha Allah. Allah yana nan.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na yanar gizo na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu kai wannan azumi lafiya na ainihin wato 8 ga watan Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da 8 ga wata na 3 Mars, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji bokarki wani bawa Allah da ya yi mini yau da sahe ko da na tashi na ji shi. To wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar Nijar. Kuma wannan ƙalubale na jefa daga nan har ƙarshen azumin Ramadana ga dukkan wanda ke cewa Nijar akwai tsadan mai. To mun ƙalubalance ka, ka ɗauko muna hoton kwantar na kowane gari na Nijar, duk inda kake. Ka ɗauko hoton kwantar ka nuna muna sama ga 80 da 19, ma'ana abin nan 499, ko ba hakan na ba, 100 ba tamma ɗai. Ka nuna muna sama ga 100 ba tamma ɗai. Da haka mutanen Nijar waɗanda ke cikin gida ba san miyar da aka sha ba, da waɗanda ke waje, waɗannan munafukai azzalumai kada su tsoratar da ku, ƙarya ne suke yi. Kuma in akwai ai shaida ce, sai ka ɗauko yadda kaka yaɗa magunguna akwai ana sai da litar kin isansi a Arlita da Agar jika 3, ka ɗauko hoton kwantarkin ka nuna ma duniya in dai ba maƙaryaci kake ba. Saboda haka mun ƙalubalance ku. Kuma wannan hayya ita ce za ta tabbatar muku da cewa mutanen banza na ƙarya na suka ba su fata alkhairi da zaman lahiya ga ƙasar su ta Nijar. Da haka mun ƙalubalance ku da nan har ƙarshen wata azumi muna jiran ku. Ku tahi ku ɗauko hoton kwantar duk inda aka sai da mai ko ina a cikin Nijar ko cikin tukwana, a ɗauko hoton kwantar a azo shi a yi bayani a ce gashi hoton kwantar na gari kaza, station kaza, jika 3 ko 150 ko dala 100 da FB ma aka saidawa, ku ɗauko hoto ku gwada muna. Munafukan Allah. Kuma wallahi mutanen Nijar ku tahi tsaye, wa'anga mutane da kun ka gane su ba musulmin ƙwarai na ba, wa'anda ko da wani lokaci suna ma ƙasar su lala fata, ba za su taɓa zub da makamman faɗa ba, kuma ba za su taɓa yin nadama akan irin tu'anniti da walaƙaici da ha'inci da handama da ɓaɓɓakere da sun kare dukiyoyin talakawa, ba su taɓa yin nadama. Saboda in ka yi laihi ya kamata ka yi nadama. Allah ya kawo masu gyara, ana gyara. In baka iya kamawa ba a gyara tare da kai, ka kama bakinka. Amma wai kai kullum kana ƙoƙarin hanyoyin da zaka bi wai don ka ɓata tahiya. Ya zaka iya ɓata abin da Allah ya gyara don kana mahaukaci, baka zo makaranta ba? Eh, Allah na gyara abu sa'annan ka zaka ce kai zaka ɓata, kai ɓatawa. Da haka al'umma musulmi 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, ku tashi tsaye akan addu'a. Ku Tahi tsaye akan addu'a. Wa'annan munafukai azzalumai da muka haɗa gari da su, in akwai masu shiryuwa daga cikinsu da ilimin Allah, to Allah ya shirye su. In ku da ilimin Allah busassun zukata a gare su irin na Fir'auna ba su shiryuwa, za su ci gaba da yi ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya da ƙarya da tuggu da makirci. To Allah mun gama ka da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su. Yanda suke da buƙatar su tozartar da ƙasar Nijar, Allah ka tozartar da su. Yanda suke so su ƙasƙantar da ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da su. Yanda suke so su wulaƙantar da ƙasar Nijar, Allah ka wulaƙantar da su. Yanda suke so su ga abin kumiya a ƙasar Nijar, Allah ka sanya abin kumiya a cikin rayukansu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Libya, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance da kuma yadda mutane da yawa suke ta maganganu dangane da al'amuran da yake faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, dangane da tsadan man fetur ɗin da aka bayyana cewa ana yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma na san cewa ka ji yadda wani bawan Allah ya fito ya bayyana cewa ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu ba ta fama da wani tsadan man fetur. Wasu da yawa a halin yanzu suna ta maganganu a dangane da irin ci gaban da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawowa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin ya kamata a ce a yanzu haka mutane sun yaba mai bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi. A yanzu haka maganar da muke muku, wasu da yawa ba sa ganin irin ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janaral Abdurrahman Tchiani yake gabatarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa da maganar gaskiya ce za ka bayyana, an samu ci gaba 100% a ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi zuwa ga mulkin soja. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa babban burinsu ma shine a dawo da mulkin farar hula ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma mutane da yawa sun bayyana cewa hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka ganin yadda al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Kai dai mai sauraro, kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.